Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi jama'a musulmai, muna gaida kowa. Don Allah in ka come across wanga channel ga, kai kokari ka subscribe, saboda nan ga muna share wazuzzuka na malamai game da aurayyan mu. Allah ya ba mu duka zaman lafiya cikin aurayyan mu. Ku yi kokari ku danna subscribe.
Idan aka samu rigima tsakanin uba da uwa, wa za ka goyi baya? Ka zo ka samu ana faɗa, ana dambe. Babanka ta shaƙe babanka, babanka kuma yana marinta. Yana dukanta, ita kuma tana shaƙe shi tana, wallahi sai na kaza, duk suna ta yi, suna ta zage-zage. Ya za ka yi? Sannan idan aka yi rigima tsakanin babanka da babanka, sai ya sake ta, sai ta tattara ta koma gida. Wa za ka bi? Malamai suka ce nan shine ake son almuwazana. Kai ƙoƙari ka auna. Kai kana tsakiya. Kar ka yi abin da zai sa babanka ta ce kana bin na babanka, don haka Allah ya tsine maka. Kar ka bi abin da zai sa babanka ya ce kana bin bayan babarka, Allah ya tsine maka. Ka tsaya tsaka tsakiya. Baba, ayi haƙuri baba, abi baba. Baba, abi baba, ayi haƙuri. Shi kuma baba, baba a riƙa haƙuri baba, baba a riƙa haƙuri da Allah, a ji tausayin baba. Haka za ka yi, kai ka tsaya tsakiya, kar ka ce za ka kama hanya ɗaya. Amma idan ka ga ɗaya ya yi zalunci, to ka taimaki ɗayan akan a hana shi zalunci. Idan babarka ka ga ba ta biyayya wa babanka, to ka zo ka tsuguna kai mata nasiha, baba abi baba in ana so a je aljanna. Idan ka ga babanka yana zaluntar babanka, yana dukanta, yana kwaɗe ta, yana zage-zage, yana hana ta abinci, ka zo kai masa nasiha. Amma idan ka ga ana faɗar da kai baka gane ba, to kai ka shiga tsakani, ka yi ƙoƙari a yi sulhu. Amma kar ka zama yanda ɗaya zai ce shi kana so ka taimaki ɗayan ne ka bar shi, sai dai yanda za ka nuna wa ɗaya cewa kuskure ya yi, wannan daban. Jama'a an fahimta? Shine almuwazana. Abu na gaba shine idan aka samu an ja, baba ya ja, baba ta ja, kuma sai aka samu ba zai iya yiwa a yi sulhu ɗin ba, sai zama dole sai dai ka ɗauki na ɗaya, to wa za ka ɗauka? Shine babarka ta rabu da mahaifinka, tana zaune a nan garin, a nan Bauchi, babanka kuma yana Kano. Sai babarka ta ce, "Ka zo ka zauna da ni." Sai babanka ya ce, "Ka zo ka zauna da ni." Akwai yadda za ka yi ka haɗa biyu? Dole ɗaya za ka ɗauka. Ka zo ka zauna da ni, a gidana za ka zauna. Ba za ka zauna a wurin babanka ba. Shi kuma ya ce, "Wurina za ka zo tun da ni ne uba, ni ne waliyinka." Ita kuma ta ce, "Ni ne uwarka, ai mama na ka sha, za ka zo ka zauna a nan." Wanne za ka bi? Nan sai ka bi uwa. Nan sai ka bi wa? Idan ya zama ba yanda za a yi a yi jam'i, kuma ba wai ɗaya da gaskiya, ɗaya da ɗaya ya yi zalunci ba ne. A'a, dukansu kowa yana da gaskiya, amma kowa yana da haƙƙi ya saka, sai babanka ya saka, babarka ta saka, to ka bi na babarka.